Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar kyautar dalar Amurka da tsohon shugaba Buhari ya yi wa wani mawaƙi na ci gaba da jan hankulan al'ummar ƙasar nan. Musamman ma ganin kamar Buharin bai fai kyauta a zahiri ba. Yayin da aka ci gaba da shari'ar wani matashi da ya hallaka kishiyar uwarsa saboda bata ba shi abinci ba. Wani shaida ya bayyana wa kotu yadda aka kwashi kuɗi daga asusun Nafi'u abokin Cucu, yayin da a yau aka ci gaba da sauraron shari'ar kisan kai da ake wa Cucin. Ƙananan ma'aikatan hukumar samar da ruwan sha na jihar Kano na ci gaba da kuka kan yadda suke ganin ana neman yi musu fin ƙarfi kan gidajen da suke zaune a ciki, har ma suke roƙon mai girma gwamnan jihar Kano kan ya kawo musu ɗauki. Kun ji wai cikin cin danƙo ma har da su kaza. Wata karya ta yi gaggawar miƙa ɗan kwikwiyon ta asibitin dabbobi bayan da rashin lafiya ta kai shi ga suma. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa cikin ruwan zafi, kuma ashe duk tsantsenin mutum da gudun duniyarsa yakan iya tsintar kansa cikin yanayin shauƙi da jazaba idan gangar mawaƙi ta tsima shi, har ma a ga yayi wani abu da ba kasafai ake ganin sa al'adance yana yin sa ba. Wato wani faifan bidiyo ne da ke kara kaina a shafukan sada zumunta ke ci gaba da jawo cece kuce. Ganin yadda tsohon shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya tsimu da wata waƙa da ake rerawa ta siyasa yayin wani biki da aka gudanar. Ganga dai ta da ku sosai, kuma muryar mawaƙin ta yi zaƙi mazaƙwai, wanda har ta kai shugaba Buhari ya yi dumamusau, inda ya duma hannunsa cikin aljihu ya dunkulo wasu kuɗi da ake kyautata zaton daloli ne, ya kuma danƙa wannan mawaƙi a hannunsa yadin biyadin. A baya dai an san Buharin da tsantseni wajen bin duniya sannu-sannu, kuma ko da ma ta kama zai yi kyauta baya wuce kyautar 'yan 200. Na san za ku iya tuna wasu da suka kai masa ziyara zamanin ludayinsa na kan dawo har cikin bila. Kyautar naira 200 ya basu, raguwar kuɗin ma ya mayar da kayansa cikin aljihu. To amma yau sai ga shugaban ya tsimu ya kuma yi kyautar wasu kuɗi da suka fi kama da dalar Amurka, ko da yake babu wanda ya san adadin dalar da Buharin ya bayar. Wannan lamari dai ya jawo surutai na gugar zana da mamaki, wasu ma har da zambo da habaici, har ma kuma suna ganin cewar yin amfani da dalar Amurka a cikin wannan ƙasa haramun ne. Jin wannan nema ya sa muka nemi ji daga bakin masana a fannin shari'a, inda muka jiyo daga bakin lauyan nan barista Abba Hikima Fage, wanda ke bayyana cewar kashe dala a cikin ƙasar nan ya saba da doka, ya kuma yi mana ƙarin haske kan batun.
Idan muka duba sashi na 20 na Central Bank Act, wato doka wadda aka yi ta babban bankin Najeriya, sashi na 20 ya faɗi cewa the only legal tender known to the country is naira. Ma'ana iya kuɗin da aka yarda da su a yi amfani da su a matsayin kuɗi a Najeriya shine naira. Wannan bai hana mutum ya canji dala ba, amma ba za ka iya canza dala ka yi amfani da ita a Najeriya ba, sai dai ka yi amfani da ita a gurin transaction da ƙasashen waje ko 'yan kasuwa masu yin tafiya ko wani abu irin wannan, shine amfanin dala. Saboda haka ɗaukar kuɗi a yi kyauta da su a cikin Najeriya, kuma a ce tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne wannan, to lallai wannan ba daidai ba ne. Duk da cewa in ka duba dokar za ka ga cewa bai yi magana akan kyauta ba, wato magana akai akan transaction kamar cinikayya kenan, shine wannan wanda a iya kama mutum ma a mai hukunci. To amma kyauta da kanta idan ka duba za ka ga akwai abin da ake kiransa spirit of the law. Dalilin da ya sa aka yi wannan doka shine domin kiyaye kuɗin Najeriya da kuma abin da ake kiransa national pride.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauyan kare haƙƙin bani Adama a Kano. Kuma yayin da shi tsohon shugaban ƙasa ya tsimu har ta kai yayi dunkulin kari. A Juma'ar da ta gabata a nan Kano an samu hatsaniya cikin masallacin Masjidin Rahman da ke Maiduguri Road. Wannan lamari ya faru ne daidai lokacin da guda daga cikin manyan limaman masallacin, Sheikh Muhammad bin Usman, ya ɗauko huɗuba mai cike da wasu kalamai da ke nuna kamar an yi masa rashin adalci. Malamin dai bai gushe ba bisa mambarin huɗuba ya ci gaba da cewar Ko a wannan masallaci ai an masa rashin adalci. To amma bayan kammala huɗubar Malam Muhammad bin Usman, sai wani mutum ya tashi ya kunna lasifika tare da yin raddi ga kalaman da malam ya bayyana. Wannan shine tushen hatsaniyar da ta kaure a cikin wannan masallaci. Sai da kuma a wani ɓangaren ƙungiyar Izala ta ƙasa ta bayyana matsayarta akan wannan dambarwa ta bakin shugaban majalisar malaman ƙungiyar na Kano, Sheikh Hussaini Yakubu Rano, wanda yake cewa abin da AY Mai Kifi ya yi ɗaga darajar masallacin ya yi, ya kuma kimanta addinin musulunci. Har ma kuma malamin ya ja kunnen malamai kan cewar mumbari fa ba gun habaici ba ne ko kuma sukar wanda zalunci, balle a zo ana gugar zana. Ga malam.
Mu fahimci cewa to irin wannan kalamai da za a zo a yi misali akan mumbari kullum muna kira zuwa ga limamai a koyaushe, duk inda muka buɗe masallaci muna kira ga limamai cewa mumbari ba guri ne na wato mai da martani ba, ba guri ne wanda yake na huce haushi ba, ba guri ne wanda za a zo a yi magana wadda ta shafi ko shi liman ko wani ɗaiɗaikun mutane ba, cikin ɗaiɗaikun mutane ba. A'a, guri ne wanda za a zo a isarwa da mutane saƙon Allah, a yi musu huɗuba, a ba su saƙon da za su tafi da shi su je su yi aiki da shi wanda zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu. Kuma don haka muke kira ga jama'a, musamman mabiya wanda suke ƙasa, su guji shiga cikin abin da suke ba su da ainihin wato masaniya a kai, suna zuwa su yi ta maganganu ko zage-zage, wanda wannan abin ya zama mummunar al'ada yanzu.
To amma bawan Allah da ya asasa wannan masallaci da aka laƙaba wa suna Masjidin Rahman, Alhaji Adamu Mai Kifi da aka fi sani da AY Mai Kifi, ya yi kira da cewar duk wani mai ruwa da tsaki a cikin wannan masallaci ya kwantar da hankalinsa, kowa kuma ya tsaya iyakar matsayinsa domin kaucewa tayar da hatsaniya marar dalili. Alhaji Adamu Mai Kifi ya bayyana cewar masallaci ɗakin Allah ne da aka gina domin ibada da neman kusanci ga mahalicci. Kuma duk abin da mutum ya yi abin tambaya ne ranar tashin alkiyama.
To wannan dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin duk lokacin da aka shimfiɗa abin addini irin wannan, daman shaidan zai shigo ciki ya yi ta zirga-zirga ya ga ya zai raba kan al'umma. To a kullum ba abin da za mu yi ta yi idan wannan abin ya taso sai dai mu ta addu'a da Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya kau da wannan abin ya zama kare zama mana fitina a cikin addini.
Wani kira kake jaddadawa ga su masu kula da masallacin da sauran masu ruwa da tsaki a masallacin?
To su mutane da suke kula da wannan masallaci aiki ne na Allah. Domin mu da muka zo muka gina, kullum abin da muke ta ƙoƙari mu yi abin da Allah ya ce. Bayan wannan hadisi ne ya tabbata kan cewar kowanne mahaluki Allah zai tambaye shi a irin damar da ya bashi. Idan Allah ya baka ilimi, Allah zai maka tambaya ilimin naka mai kai. Idan Allah ya baka dukiya, Allah zai tambaye ka a dukiyarka mai kai. Idan Allah ya baka mulki, Allah zai tambaye ka a mulkin ka mai kai. Idan Allah ya baka ƙarfi, Allah zai tambaye ka ƙarfin naka da ya baka mai kai. Kowa Allah zai tambaye shi akan abin da ya bashi na iko me yayi don ya taimaka addinin Allah.
Alhaji Adamu Mai Kifi kenan, AY Mai Kifi. To da wannan kuma bari mu je ga kukan wasu ƙananan ma'aikatan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, waɗanda ke cewar an yi musu abin nan da Bahaushe kan ce wai mai dala na ƙyashin mai tubali. Waɗannan ƙananan ma'aikata sun ce suna zaune a ƙananan gidajen da ke kusa da manyan gidaje mallakar manyan ma'aikatan hukumar a can Challawa, waɗanda tuni aka sayarwa da waɗanda ke zaune a gidajen albarkacin aikin gwamnati da suke yi. Amma me zai faru, su ƙananan ma'aikatan da suka ɗaki bi kacal da ban ɗaki sai aka kawo wasu 'yan kasuwa daga waje aka sayar musu da wannan gidaje, har ma ake musu barazanar su tashi ko su ɓalle rufin gidan. Ma'aikatan dai na ta zargin wani darakta mai suna Ɗangalan, wanda suka ce shi suke zargi da zama jagoran tafiyar da hada-hadar gidajen. Don haka suke roƙon mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya duba Allah da ma'aiki ya taimake su, domin daman sun tabbatar shi mai tausayi ne, kuma da zarar ya ji kuka irin wannan na zalunci yakan shiga ya tsawatar ya kuma yi abin da ya dace.
Muna roƙon mai girma gwamna da mai girma kwamishina da duk wanda yake da ruwa da tsaki, musamman mai girma gwamna a matsayinsa na mai adalci wanda muke ganin irin adalcin da yake ma wasu, wannan a waya za mu ga adalcin sa mu riƙa hawaye saboda tausayawarsa, to mu ma ya shigo ya tausaya mana a cikin al'amuran nan, domin muna fuskantar mummunar barazana daga wasu mutane makiya Allah wanda ba sa ƙaunar su ga Allah ya samu farin ciki.
Me yake faru ne kai tsaye?
Abin da ya faru, an sayar mu da wasu gidajen da muke ciki a matsayin mu na ma'aikata, muna ciki da iyalanmu shekara da shekaru. Yau mu samu barazana, ka fita ka zo ka tara ana an gaya ma matarka magana mara daɗi, dillali zai zo ya ajiye maka saƙon da baka gamsu da shi ba.
Mun zama kamar wasu korarrun mutane, sai dai a ringa mana dariya ana cewa ai hauka muke, shirme muke. Mu kuma abin da muke so, mai girma gwamna mun san adali ne kuma mai adalci ne, mai tausayi.
Wa aka sayarwa da gidaje?
Wasu mutane aka siyarwa daban daga waje waɗanda ba ma ma'aikatan Kano State Water Board ba ne. Amma muna roƙon mai girma gwamna da ya tausaya mana, ya duba ya ga halin da muke ciki. Kuma abin da muke so gwamnati dan Allah dan Annabi ta yi mana shine ta shigo unguwan nan ta kalli yadda muke zama, ta kalli ya yanayin unguwan nan take. Yanzu a ce muna ma'aikata, a ce har dillali ya fi mu ƙarfin gwiwa, kullum sai ya shigo unguwan nan ya yanka filaye ya siyar, ya yanka gidaje ya siyar. Dan Allah dan Annabi kada mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ban mu mu taɓe da mu da iyalinmu. Dan Allah a ceci rayuwarmu, dan Allah.
To akan wannan batu na tuntuɓi shugaban hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, amma bai samu ɗaukar wayar ba. Haka shi ma darakta ɗangalan na kira bai ɗauka ba. Amma a tara shirinmu na gaba za mu ɗora, domin waɗannan ma'aikata sun ma yi kuka bai sai yadda suka ce hatta ga albashinsu ma da aka yi ƙari su ba su ga ƙarin ba. Don haka suke roƙon gwamnan Kano cikin alherinsa da tausayinsa ya kawo musu ɗauki, don kuwa sun tabbatar da cewa rijiya ce ta bayar da ruwa amma kuma guga ya hana. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga babbar kotun jiha mai lamba 3 kuma yau an ci gaba da sauraron shari'ar zargin kisan kai da ake wa wata matar aure mai suna Hafsa lakabin Cucu, wacce ake zargin ita ce ta hallaka wani abokinta mai suna Nafi'u. Har ma kuma shaidar da aka gabatar ya bayyana yadda ya ga suka a jikin marigayin da kuma yadda aka kwashi wasu kuɗaɗe daga asusunsa. Ga dai ƙarin bayani daga bakin wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
An sake gabatar da Hafsat Suraj Cucu tare da mijinta wato Ɗayyabu Abdullahi a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Faruku Lawal. Inda mai gabatar da ƙara lawar gwamnati Barista Halima Yahuza ta gabatar da shaidarta wato Kabir Musa, har ma ya ce shi sarkin mahaifin marigayi ne. Kuma ya yi bayani dalla-dalla, har ma ya ce lokacin da ya gawar ya ga inda aka sassare ta, kuma ya ce daga bisani sun ga yadda ita wadda ake zargi da kwashe naira miliyan 2 a cikin asusun bankin marigayin. Ita ma lauya da ke kare Hafsat wato Barista Huwala Ibrahim ta yi masa tambayoyi, da ƙarshe aka ɗaga zaman zuwa gobe domin kawo shaida na biyu. Ana da zargin Hafsat Suraj da mijinta Ɗayyabu da kashe Nafi Hafizu, tuhumar da suke musantawa. A wani labarin kuma daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu an sake gabatar da matashin da ake zargin sa da kashe kishiyar mahaifiyarsa. Inda a zaman kotun na yau mai gabatar da ƙara Barista Lamid Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shaidarsa wato mahaifin wanda ake tuhuma, kuma ya ba da shaida. Bayan ba da shaidar an je wajen wanda ake tuhuma aka kuma tambaye shi batun abin da mahaifinsa ya faɗa, shi kuma shaida a kotu cewar ba haka abin yake ba. Tun da fari dai ana zargin Gaddafi Sagir Rijiyar Zaki da kashe kishiyar babarsa da kuma wata ƙanwarsa sakamakon zargin wai ba ta bashi abinci.
To Allah ya ji kan musulmi ya kuma bayyana gaskiya. Can kuwa daga asibitin kashi na Dala, mahukuntan asibitin ne suka yi martani kan korafin mutanen da ke kukan cewar tsananin taurin bashin asibitin ne ya jefa rayuwarsu cikin garari. Shugaban asibitin Dr. Isa Nuruddin ya ce matar da ta wancan korafi na ba a biya ta kuɗinta ba, ba ta bi matattakalar da ya kamata ba, domin sun yi gyare-gyare ne a tsarin nasu. Daga nan ya yi ƙarin haske kan irin ƙoƙarin da suke yi.
A gaskiya dai tun 15 ga wata, an sallami ta ran 2 ga wata, tun 15 ga wata aka yi mata calculating ɗin kuɗinta na refund 400,000 yadda ta ce. Kuma tun ran 20 ga watan Nuwamba aka ba da approval ɗin a biya ta kuɗinta. Amma tun wannan lokacin ba mu ganta ta zo karɓan kuɗinta ba. Kuma saboda me? Mun canza yadda muke biyan kuɗi. Saboda mun ga cewa wata sa'a kuɗin baya kai ga wanda aka so a biya.
Dr. Isa Nuruddin ya ce suna iyakar ƙoƙarinsu wajen biyan mutane haƙoƙinsu. Za mu ci gaba da bibiyar wannan labari musamman ma daga fuskar bayanan da muka fara zayyano muku can a baya a cikin wannan shiri na asibitin ƙashi na Dala. Can kuwa daga ƙasar Turkiya, wata karya ce ta baiwa kowa mamaki bayan da ta ɗauki ɗan kwikwiyon marar lafiya ta kuma kai shi asibitin dabbobi. Don jin yadda lamarin ya kasance, ga wakiliyarmu Azima Sani Haruna.
A ranar 13 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ne wani masoyin dabbobi ya kawo wani matashin kwikwiyo da suka same shi a kan titi, yana mai cewa shi kaɗai ne ya tsira daga cikin sauran 'yan uwansa.
Jami'an asibitin sun ruga don yi wa ɗan kwikwiyon magani, sai ga wata karya ta fito daga bakin ƙofa da wani kwikwiyo saman bakinta. Kyamarorin sa ido daga cikin asibitin sun nuna mahaifiyar kwikwiyon da ke cikin damuwa tana bin likitocin dabbobin zuwa asibitin kuma ta zuba musu ido yayin da suke kula da jaririnta da ya suma. An yi sa'a daktan da 'yan uwansa sun sami damar ceto ɗan kwikwiyon, kuma yanzu dukkan karnukan suna murmurewa a asibitin.
Lallai fa cikin cin danƙo ma har da su kaza. Ita kuwa makarantar Sheikh Muhammad Rabi Islamiyya da ke gidan Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi Kadimul Qur'an Goron Dutse na sanar da waɗanda suka karɓi fom na ajujuwan haddar Alƙur'ani mai girma na musamman cewa za a fara karatu ranar 3 ga watan gobe. Ga masu buƙata kuma akwai ajin yara maza da mata suna karatu daga Litinin zuwa Alhamis ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Akwai kuma ajin dare na manya maza masu koyo da haddar Alƙur'ani a ranakun Juma'a da Asabar da Lahadi daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 9:30 na dare. Don karɓar fom kyauta a tuntuɓi lambar waya 07037737736 ko a garzaya makarantar da ke Goron Dutse. Kada ku bari wannan dama ta suɓuce muku. To kafin mu sallame ga takardar neman taimako ta Khadija Ibrahim wata mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 72,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah da za a yi wa operation akan kuɗi naira 110,000. Ita ma ta ce ba ta da hali, da haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah da Aminu Abdu Baka Noma sai kuma Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.